الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Afuwan, daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi datar da mu. Kamar yadda na faɗa, na sha ce muku idan tambayoyi suka taru, to mukan yi ƙoƙari mu sanar da al'umma gaba ɗaya na duniya domin amfanuwarka da amfanuwar wanda ya tambaya da wanda ma bai tambaya ba. Saboda duk matsala in ta fito cikin al'umma, za ka ga akwai waɗanda suke fama da irin wannan matsaloli, sai dai ƙila ba su samu hanyar da za su yi tambayar ba ko kuma wasu abubuwa makamancin wannan. Kamar masu matsala guda uku, ko ta yi mace ta haihu jinin biki ya ƙi tsayawa, ko kuma jinin al'ada, tana al'ada amma sai idan al'ada ta zo sai jinin ya ƙi tsayawa, ko kuma wadda tana da matsala a cikin jikinta, ya'ani tana da fibroid a cikin jikinta. To duk macen da take da fibroid zai zamanto wato ƙuraje ne a mahaifa, sai idan za ta yi jini, jinin sai ya ƙi tsayawa. Duk lokaci sai ka ga jinin ya zo sai ya ɗauke, ko kuma a'a, in ya zo ma ya ta zuba. To akwai mai sanyin mara, infection, ita ma wata idan ya ci ƙarfinta to jinin bai ma zuwa. To amma idan ya tashi zuwa kuma ƙila ta sha wani magani sai ya ƙi tsayawa. To wannan taimakon da za mu ba da, za mu ba da shi ne akan waɗanda suke da jini yana zuba amma jinin bai tsayawa, wato tsayuwar jini. Shine taimakon da za mu ba da, saboda mun samu tambayoyi kamar yadda na gaya muku, to shi yasa za mu fitar da formula ɗin, ku je ku haɗa, ku je ku siyo, ku yi da kanku. Duk matar da jini yake zuban mata ya ƙi tsayawa, idan ina faɗin wannan magana ne saboda mutane kala-kala ne ko mutane yanayi-yanayi ne. Abin da nake nufi shine akwai waɗanda suke cikin birni, akwai irin wanda muke cikin ƙauye. So wanda yake ƙauye, kai ko ba ƙauye kake ba, in dai gefen garin da kake ana shuka, za ka ga ana shuka wannan abin, da wahala ba za a same shi ba. Musamman nan dai arewaci, kai har kudancin ma, ko ina aka shuka wannan abin yana yi mafi yawa. Shine rogo. A rogo. To duk matar da take jini ya ƙi tsayawa a duk cikin waɗannan abubuwan da muka lissafa, a je a samo ganyen rogo, a kakkaɓe shi, a wanke shi, a daddaka shi, wato a kirɓa shi, sai a zuba ruwa kaɗan kamar rabin kofi ko kofi ɗaya. Wato kun san ganyen rogo yadda yake, yatsu gare shi. To in aka ɗauko kamar guda ɗaya yayi mai yatsu biyar haka, wato a kakkaɓe su, wannan ya isa a sha sau ɗaya. Sai a kakkaɓe, sai a wanke, sai a jajjaga, a jajjaga, sai a zuba shi a kofi, sai a zuba ruwa, sai a tace, sai ta sha. Ta sha da safe, ta sha da yamma. A yi haka, in Allah ya yarda a kwana 2, in dai wannan jinin da yake fita kamar da muka faɗa, abin da ya shafi cikin mahaifarta ne ko kuma ta waɗannan ɓangarori da yake zuba bai tsaya ba, in Allah ya yarda ta sha sau ɗaya, sau biyu zuwa uku zai tsaya. In Allah ya yarda. Saboda haka ga yanan mun ba da amsoshin tambayoyinku, ga sunan ya zo a dunkule da yawa. Akwai wanda suka kira daga Nijar, akwai wanda suka kira daga Ghana, akwai musamman namu nan Najeriya, akwai wanda matsalolin ga sunan. Saboda haka je a yi amfani da wannan, insha Allahu Rabbi aka yi wannan jinin zai tsaya. Kuma muna nan har yanzu muna sanar da al'umma, musamman mutanen Afirka waɗanda suke buƙatar za su zamanto mana wakilai. Muna nan, wanda ya san ya yarda da kanshi da amana, wanda an ba shi amanar mutane zai iya riƙewa. To muna nan muna ƙara kira ga duk wanda yake son ya zama wakili, banda Ghana. Ghana mun gama, alhamdulillahi, mun samu wakilai ma za mu ce. So yanzu Kamaru wa Mali, Togo, Benin Republic, Cote d'Ivoire, yanzu su muke abin ga insha Allahu. Duk inda kun ji ko da kun ga sanar kuka ga ban yi magana ba, to a ƙara min magana saboda aikin yana da yawa. Ka tura saƙo kawai ta WhatsApp, ka yi voicing ko ka rubuta, ni ne wane daga ƙasa kaza kuma ina son in zama wakilin Tilawa TV a wannan yanki. Insha Allahu Rabbi mu kuma za mu yi abin da ya dace daidai ƙarfinmu, daidai iyawanmu. Sannan haka zalika mutanen da suke Borno da mutanen da suke Sokoto, waɗannan ma garuruwa guda biyu muna zawarci. Mutanen da ke Borno da mutanen da suke Sokoto muna zawarcin wakilai. Shi ma insha Allahu a nan gida Najeriya kafin mu faɗaɗa in Allah da muna son mu bi abin a hankali a hankali ta yadda za a amfanu gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. A kar a manta da subscribe da sharing da comment da bibiyan mu da ba da shawarwari akan wannan channel mai albarka. Muna muku godiya duk inda kuke a duniya. A nan zan dakata. Ma'assalam.